Zinil ƙauna annabi ga mu muna yi ma baitoci.
Da sunan jalla maƙagin kauni muke aiki, idan mun fara ƙasidar za a yi mamaki. Ina roƙon ka buwayi na ka sakan shauƙi, ka ciran aikin shaiɗan kar da ya zo ya yi mun ganganci. Salamu alaika habibullahi masoyinmu, salamu alaika shafi'ullahi macecinmu. Muna son ka dan dama kai ke bamu, kuma gana ka kusanci wanda nake yi ma fadanci.
Zinil ƙaula annabi ga mu muna yi ma baitoci.
Ya Rasulillah, farin ciki na duk kai ne. Na ziyarce ka garin Madina na zo haka ne. Kai min kashafi na ganka ma'aiki ya kake ne. Ni Rukayya Bashir ka yarda na ganka dare rana ko nai bacci.
Sarki Allah a kullum ga mu da roƙonka, Mamu Ali, Hassan da Husaini masoyanka, ka ji kan Maulana mai hidima ga ma'aikinka, Shehi Mustapha hidima ta salati har da baitoci.
Zinil ƙaula annabi ga mu muna yi ma baitoci. Ya mai girma a halitta kafin gaban raini, mai makamin da shugaban da ya zarta shugabanni. Annabawa duwa ga san gabibin zulmanni. Abdullahi ka zarta dukkan tunani sarkin adalci.
Aminci ne tabarkin Allah annabi ne, shi tsira ne ta jallan rabbu wakili ne, mafakar shirya hijabin rabbu amana ne, manzon Allah a yalwata harshe na karnai gwaranci.
Zinil ƙaula annabi ga mu muna yi ma baitoci.
Wai wane ne ya kamar Mahmudu kuban amsa? Zubin Allah in ka gan shi a dole fa ka kyasa. Dan ya cika cif manzan mu ya fi gaban wasa. Shi kankat ne mai ja da shi kwakwaran yayo da fanti.
Ya amintacce na Allah abin amincewa, wanda ya yarda da kai na rantse bai kokawa. In ka amince min na dinga baiti kyawawa, a gare ka da ahalin ka ka taimakan ya gwanin kakaci.
Zinil ƙaula annabi ga mu muna yi ma baitoci.
Hakika annabi mu a wajen ka muke samu. Idan Allah ya yi ma kyautarsa kana bamu. Idan ka bamu kana daɗa share hawayenmu. Ni ce Hafsa, za na fito na yaba maka ko a cikin bacci.
Wa abdal khalqillahi bani Adam wa ashrafahum bil akhlaqi Abul Qasim wa sallallahu ala nuril ilmi malik ram ma'al alihi wal ashabu al fadli qurbanti.
Zinil ƙaula annabi ga mu muna yi ma baitoci.
Idan mun faɗi idan mun tashi ma'aiki ne, idan mun rabu da shi wallahi masoyi ne. Idan ta zaba ta shige ma'anan wani zance ne, ni Sadiku za na faɗa a cikin harshe na Larabci.
Ya mafi daraja a kai na tsayaya mai nasara. Jagora na a nan duniya har ma lahira. Kai mun kashafi in ta begenka a ban zahara. Ya annabi gani na durkusa ka so ni ka sani cikin yanci.
Zinil ƙaula annabi ga mu muna yi ma baitoci.
Ya Rasulallah ka duba abin da yake raina, wani ciwo ne yana daɗa damun ruhina. Dan umma na faɗi masarrin ruhina, kai mun ɗaukin ka na zo ni Madina ina yin yan baitoci.
Ya mai sharafa mai kausara kuma mai Allah, mai insu da jinni sahabi nasa gwanin sallah. Shugaba kun taimako kuma shareren jallalla. Zinil ƙaula annabi ga mu.
Gano shi tabbas wuyansa na matse, ko hanya in ya biyo ta ƙwarai kuwa na ratse. Ni ne fa Anas ɗan zinul ƙaula mai neman aminci.
Assalamu alaika sahibina labbaika. Ya Rasulillah abincin ruhi begenka. Manzon Allah ka ƙaran tsantsar ƙaunarka. Aishan taka na durƙusa a gabanka babban mawadaci.
Zinil ƙaula, annabi ga mu muna yi ma baitoci.
A yau ni na daga hannu na sama ya Allah, zaman da muke dan annabi kadda Musa illa. A yarje min na yi taron da Rasulallah, a amince mun ya Allahu ka ban nera da motoci.
Ya mai daraja Rasul bani da tamkarka, dan ni na san a zuciyata na bi ka. Manzon Allah ka yarda da ni kar in barka, domin darajar batula taka na zamto arzikin naci.
Zinil ƙaula, annabi ga mu muna yi ma baitoci.
Idan na fara yaba masa kar ku sakan geji, saboda cikin begen Mamudu nake gunji. Idan wani ma na ji ya fara ya daɗan caji, ni ce tasa Mariya bana fatan na yi lalaci.
Kana gwanjar rahama wa za ya ki zaɓarka, muna bayan ka kana babba mu muna ɗauka. Hakika duk mai girma sai da irin taka. Ina son ka gana Aminu kana yaye min kunci.
Zinil ƙaula, annabi ga mu muna yi ma baitoci.
Girman Fatimatu Zahra nake nuni, diyar manzan Allah ce da hasirul kauni. Ku amince mun ya tsara nazarce jikar raini, yarje mun dan Allah ku kira ni ku yayan kunci.
Ni da ke na fake batula yar manzon Allah, yardar ku ta sa an samu cikar yardar Allah. Idan Zara'u ta lamunce ban shan wahala, Fardiya ce ta zinil kaula na faɗin magani da fadanci.
Zinil ƙaula, annabi ga mu muna yi ma baitoci.
A zulul kaulan mutanen da muke wurfi, kawai ni fata na Allah ka cire aibi. A kullum mu da magautan da muke dabi, mun zaɓe shi ba ma son wani hauka ko dabanci.
Hakika annabi shine shakundun ku sani, magarya tikewa ne shine sirrin kauni. Ina ƙaunar ka ina begen ka a duba ni. Ni na shaida annabi ne ƙarshen magana mai adalci. Zinil ƙaula, annabi ga mu muna yi ma baitoci.
Ya mai daraja zara diyar manzon Allah, umma biya matar alu gwanin sallah. Yarda da ni kira ni Madinati dan Allah, in zo gunki in hidima a gare ki ina baitoci.
Ya Rasulallah buƙata ta in kalle ka, in kalli cikar kamalar nan ta fuskar ka. Kai min lamanin ka ma'aiki domin makagin ka. Ai ta min hakan ni wallahi ina murna bakunci. Zinil ƙaula, annabi ga mu muna yi
A ce mun na mutu dan kai ne cikar 'yanci.
Na tagar da afa yarda da ni dan girman ka, ka aminta da ni ka yarda mun baitocinka. Da karanci kar na juyawa wannan harka ta yabo da nake maka, yarda da ni ni ma na taimaka fadanci.
Zinil ƙaula, annabi ga mu muna yi ma baitoci.
Ganinsa nake sanyi, ya Allah ka dafa min. Kuda a mafarki tun kafin ranar 'yancin. A sani cikin cetonsa a goge dukan kuncin. Ni na shaida za na fito taron da'ira ba lalaci.
A ya hasken ƙudurar da na ji shi yana fada. Masoyi ya ga masoyi sai kai mun shaida. Idan na tashi yabanka kawai a ciran ganda. A ciran shakka kar wata nafsu ta zo ta yi mun wawanci.
Zinil ƙaula, annabi ga mu muna yi ma baitoci.
Assalamu alaiki Fatima ta yanana. Ki mun taɓa ƙaunar ki ta cika ruhina. Ki mun kashe na ki ɗaukaka harshe na. Bida'ati nabi Hafsa Habib a ƙaunar ki min inganci.
Ai ba wala idan annabi ya ce ya karɓa, za mu sha bege cikin ƙauna har ma shagwaba. Roƙon da muke ya Allahu ya zan ka karɓa, mu ta yin bege da Hausa da